Girmamawa ta Allah yi bayani da ni'imomi wanda Allah zai bawa wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, shi ce mana zalika. Domin Allah kafin wannan ayar Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil janna, suna cikin dausayoyi na aljanna da kuma da sha'una inda rabbi, kuma duk abin da suke sha'awa na daga ubangijinsu lahu za su samu. Suna da abin da suke sha'awa a wajen ubangijinsu. Allah ce zalika huwa al-fadlul kabir, wanda kuma shine fadala mai girma wanda Allah zai bawa waɗanda suka yi imani da shi kuma suka yi aiki da ƙwarai. Allah ya sanya barka. Sai ce zalika wancan mana wannan girmamawa, wannan ni'ima, allazi yubashiru Allahu ibadahu, ita shi allazi shine wanda Allah yake yi wa bayinsa bishara da shi, alladhina amanu wa amilus salihat, bayinsa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Allah yake musu bishara da wannan don su yi farin ciki, don kuma su ƙara begen son gamuwa da shi, su dage wajen ayyuka, su yi farin ciki, kuma su ƙara son bege ga gamuwa ga Allah. To Allah ka ba mu yin imani da ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce la as'alukum alayhi ajra, ba na tambayar kula da akan isar da saƙon Allah da nake muku, ban ce ku bani lada ba, illa al-mawaddata fil qurba, sai dai soyayya ta zumunci, soyayya ta kusanci da yake tsakanina da ku. Da Allah ya ce la as'alukum, wannan dama dukkanin mun karanta da dama yadda annabawan Allah suke faɗawa waɗanda mutanensu da cewa ba sa neman lada a wajensu, ballantana kiran da suke musu yi musu nauyi, ku ce su biya su. To shi ne Allah ma Allah cewa ka ce da su ya Rasulullah ba ka tambaye su lada, illa lakin sai dai wani abin da aka ambata shi ba lada ba ne ba, abin da kawai nake da yake tsakanina da ku lokacin da nake isar da wannan sako, a'a ina so soyayya da a fil qurba a cikin kusanci da yake tsakanin ni da ku, ma'ana ku kula da zumunci wanda yake tsakanin ni da ku, yadda kada wannan zumunci ka ku cutar da ni, kuma wannan zumuncin zai hana wasu kuma su cutar da ni. Kusanci na da ku, kusanci na da ku bai kamata a ce kun cutar da ni ba lokacin da nake isar da saƙon Allah. Ya kamata soyayya ta zumunci, domin su Larabawa suna girmama zumunci, suna girmama kusanci. To wannan kusancin, wannan zumuncin shi za ku duba, wannan nake nema gare ku, ku duba wannan a lokacin da nake isar da saƙon Allah, cewa kar ku cutar da ni, kada kuma ku bayar wasu su cutar da ni. Wannan kuma abin da ya nema gare su ba lada ba ne ba, wani haƙƙi ne wanda yake kan wanda kuke da kusanci da shi, yake neman a kula da wannan haƙƙin, a kula da wannan haƙƙin. Akwai illa da mawadata fil qurba. In kuka duba cikin malaman tafsiri akwai fasara wajen guda huɗu da aka yi wa illa da mawaddata fil qurba. Mashahuriya ita ce wadda na kan cewa wato ma'ana soyayya, annabi yana neman soyayyar su ta zumunci akan kasu cutar da shi, akan su ƙyale shi isa da saƙon Allah. Ma'ana ta biyu wadda take biyu mata shine illal mawaddata fil qurba, sai dai soyayya fil qurba a cikin makusantana, ma'ana ku so makusantana, ku so ahalin gidana, makusantana lalle ku so su. Makusantan annabi su kuma an san an ce makusanta ana nufin wace qarabatul insan ko wanda suke da kusanci ga mutum, shine tushensa da kuma tsatsarsa, tushensa da tsatsansa. Ku zo tushe na, ku so tsatsona, ku so dukkanin wanda yake ya raɓe ni. Wannan za ka yi fassara akan al'urba ya haɗar da wato iyaye ko ya haɗar da ƴaƴaye.
Da kuma jikokinsu abin da ya ƙasa. Ya haɗa kuma da gyaffa ɗan uwa ko wa ko ƙane wanda aka haɗa uwa ɗaya ko aka haɗa uba ɗaya ko aka haɗa baffa ɗaya ko aka haɗa kakanni ɗaya, an gane, da kuma matayen mutum ma makusantansa ne. Shi sa Allah yake cewa wal kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, ai da muraban gado ko wal kullin ja'alna mawaliya, kowane mutum mun sanya masa mawaliya, majibanta al'amuran su wanda za su gaje shi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, a daga abin da iyaye suka bari ko makusanta. To su a makusanta ne su ne waɗanda suke gadon mutum, ko su ne iyaye da ƴaƴaye da mata, duk kuma makusanta mutum ne wanda za mu kuma su suke gadon sa. Ko kuma a ce makusanta musamman su ne waɗanda ake ba wa fai, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wa lidhil qurba. To wa ake ba wa duk karaba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ma'ana din, duk da cewa ma'anar farko ta fi fitowa, amma ma'ana ta biyu ma ko da ayar ba ta ɗauke ta ba ko za ta ɗauke ta, dama abu ne sannan ne ga dukkanin musulmi. Yana daga cikin al-ma'lum bid-dini bi darura cewa san ahalin gidan manzon Allah yana daga cikin wajibin kowane musulmi. Kowane musulmi wajibi ne ya so ahalin gidan manzon Allah, domin mun ga cewa a ƙa'ida ta musulunci duk wanda ya yi kusanci da manzon Allah to wannan kusancin zai amfane shi. Wannan shine ƙa'ida. Duk wanda ya kusanci da manzon Allah wannan kusancin zai amfane shi. Me yasa na Fatima ta zama ita ce shugaban mata gidan aljanna? Kusancin ta ga manzon Allah. Me yasa a Hassan da Husaini suka zama shugabannin samanin gidan aljanna? Kusancin su da manzon Allah. Me yasa matan manzon Allah, Allah ya ce iyayen mu'minai ne? Saboda me? Kusancin su da manzon Allah. To duk wanda ya kusanci manzon Allah to sai daraja, sai ya yanki wani shashi na daraja saboda wannan kusancin da ya samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa sahabbansa suke girma, suke da girma da ɗaukaka, wanda ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani Allah yake yabon su, yake jinjina musu, har annabi yake Allah wadai da wanda yake ya taba su? Me yasa? Saboda kusancin su ga manzon Allah. To duk wanda ya samu kusanci da manzon Allah zai samu wannan daraja. Saboda haka cewa amma zahirin ayar ta fi magana akan cewa illal mawaddata, domin yana magana akan sa ne. A kaina cewa ba na tambayar kula da abin da kawai nake so a kula da zumuncin da yake tsakanin ni da ku. Kuma wannan ma'ana ita ce wadda aka samu Abdullahi bin Abbas ya fassara ayar da ita a cikin, kamar yadda zo a cikin Bukhari, ya zo kuma a cikin Tirmidhi, cewa an tambayi Abdullahi bin Abbas game da wannan aya. An tambayi Abdullahi bin Abbas game da wannan aya. To da aka tambaye shi, akwai Sa'id ibn Jubair yana kusa da shi, ɗaya cikin tabi'a. Sai ya fara sai ce abin da ake nufi qurba a nan ana nufin ahlin gidan manzon Allah. Ma'ana ya fassara da ɗaya ma'anar da wasu malamai suka fassara da ita. Sai Abdullahi bin Abbas yake ce shi kayi gaggawa, kayi gaggawa. Ai babu wani gida daga cikin gidajen Qurayshawa face sai annabi yana da wani kusanci da su. To shine Allah ya ce su fa Allah cewa lalle ku sadar da zumuncin da yake tsaka kusa, ku kula da kusancin da yake tsakaninku da manzon Allah. A shine ma'anar farko, shine ma'anar da na faɗa cewa illal mawaddata, abin da yana suke cewa abin da Allah yake nufi shine ku kula, wato duk wani gida, manyan gidaje, sai da manzon Allah yana da alaka da wannan gidan ta jini. To wannan jinin aka ce ku kula da shi. Ba abin da nake nema gare ku sai dai ku kula da zumuncin da yake tsakanina da illa mawaddata fil qurba. Kaga Abdullahi bin Abbas ya rinjayar da fassarar da Sa'id bin Jubair yayi, a'a, ayar ta fi ɗaukar wannan ma'ana.
Allah ya ce wa man yaktarif hasanatan, wanda ya aikata hasana, ma'ana ya aikata aiki kyakkyawa, inji Allah, nazid lahu fiha husna, za mu ƙara masa kyakkyawa a cikin wannan aiki. Dama kun sanar cikin sunan Allah akwai alkarim, mai karamci kenan, ka ba da kaɗan ya baka mai yawa, ka zo da mara kyau kuma a bar shi a mara kyau. Ka yi mara kyau ba za a ninka maka ba, iyaka mara kyau kawai za a kama ka da shi, idan ma za a kama ka da shi. Amma an kai kyakkyawa a sai a kara maka. Wannan shine ka'ida ta Ubangiji da Allah subhanahu wataala. Kuma ana son bayi su dinga koyi da irin wannan ɗabi'a. Ka zama karimi, in an maka alheri idan ka samu dama to karama alheri. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya masa alheri sai da saka masa. Ba wanda ya fi Annabi wafa, yana da wafa'i. In dai Annabi kai masa alheri, to in ya samu dama sai ya ninninka maka. Haka manzon Allah yake, yana da wafa'i. Hakim ibn Hazm, Hakim ibn Hizam ne wanda yake suna da alaƙa mai ƙarfi da Annabi tun a jahiliya, ma'ana suna da abotaka da Annabi a jahiliya, kuma ɗan uwan abin da ne na Khadija. Suna lokacin da ya musulunta, bayan ya musulunta an yi suna saboda suna da alaƙa mai ƙarfi da manzon Allah, kuma akwai soyayya tsakanin su. Ya zo kuma ya musulunta, aka zo aka yi ina kan Hunaini ne, ya zo da manzon Allah shi da Allah ba shi wani abu, manzon Allah ya ba shi raƙuma 100. Hankalin sai tashi ga irin kyauta ba irin kyauta da ake ba. Ya mamaki can kuma shi ga Annabi yana ba kowa ma kyauta. Ya ce kai, ya ce ai matsayina ga Annabi gurin jin ya ƙara ma, zuciya su da ya ƙara masa. Ya ce ya haƙi, ya ce ai ta wannan duniya, wannan abin duniya da gani ko, wato haka mutum yake, ma'ana ba ta kusa da mutum, ma'ana ya haƙuri ba ta kusa da mutum. Ka san in kai ne da kake a wallahi ba za a baka ba. To za ka ga sai man nasiha, ya hakin kai haƙuri da wannan duniya, to wannan duniya in ka daga ta ba za ta kusa da kai ba, ba ta kusa da mutum, haƙuri ake yi. Yace tun daga sannan ya ce ban ƙara roƙon wani mutum ba wani abu har lokacin da ka kuma shiga tarihi. Yace har lokacin da dola musulunci aka samu dukiya da yawa za mu sai na Umar, da yake an ci Farisawa, an karya Romawa, dukiya sai na Umar izo yana dukkanin manya-manyan sahabbai musulman farko ɗin nan wanda suke zamani da manzon Allah, aka zo ana ba su dukiya, ana ba su dukiya. Don an ba wa shi abin Hakim baya karɓa, a ba shi ba shi mutane Umar ina samun damuwa, gashi mutumin manzon Allah ne tun a jahiliya, ga kuma irin kuma mutum karimi ne, ina daga cikin kaɗan da yake karimi ne, shine yake wa abin Ka'aba ne ba tun a jahiliya. Ka'aba a wato Qurayshawa su ba da rabi, shi ba da rabi ake wa Ka'aba. To wannan karamcin abin da yake yi, mutumin da yake wa Ka'aba irin wannan karamcin, wanda manzon Allah ya sa ya masa wannan abu, ga kuma kusancin su. To in ya ba shi sai ya tana mutum da samun damuwa, har a mumbari magana yake yi, yake ya bayan Allah ku shaida, na ba wa Hakim, na ba shi, ya ce ba zai karɓa ba. Yan jama'a ku shaida, na ba shi, na bi da haƙƙinsa, na ba shi amma ya ƙi karɓa. Hakim. Kuma ma'ana in kace za ka yi magana akan sakayya ta manzon Allah, to za ka san manzon Allah karimi yana da karamci inda mawa. Ka san karamcin sa ne yasa ko ba shi ya karɓa, idan ya tashi biyan ka sai ninka maka. Sai ninka maka. Wannan ba daga cikin riba. Abin da ke ciki ba shi da ayi sharadi. Amma manzo Allah ya a abin nan munasabat da yawa ya karɓi raƙumi, da ya tashi biya sai ba da raƙumi guda biyu irin wannan. Haka manzo Allah yake yi. To Allah, to wannan shine wato abin da abin nan karamci kenan. Shine an aka yi maka alheri ka samu dama karama fiye da wannan.
Wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Allah ce wanda ya aikata kyakkyawa za mu ƙara masa kyakkyawa a cikin ta. Inna Allah ghafurun shakur. Haƙiƙa Allah mai gafara ne, ma'ana mai gafara zunubai ne, shakurun kuma mai godiya ne. Ma'ana yana godiya, yana mai godiya ga ayyuka, ga ina godiya wajen kyautatawa masu kyautatawa. Allah baya tozarta aikin mai aiki. Ya gashi kaga gafurin ne kuma shakurin ne. Wannan sufofi biyu suna ga cikin manya-manyan makarimul akhlaq. Zai yana gafarta zunubai, sannan kuma kyawawan ayyuka kuma yana haɓaka su, shine shakuri kenan. Allah ce am ba haka nan ba, am ko kuwa ya kunu naftara, ko shin suna cewa iftara, manzon Allah ya kirkira ne alal iftara ala Allah al-kadhiba, ya kirkiri ƙarya ne ga Allah, ya kirkiri ƙarya ya jingina ga Allah. Haka suke cewa. Am yaquluna, yanzu wato na tambaya ce ta musanta, yanzu sa dinga cewa annabi ya kirkiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Ma'ana abin da ake so a ja hankali, su sun san cewa kwatankwacin annabi irinsa ba za a danganta irin wannan gare shi, domin mutum ne wanda yake sananne a wajensu, sun san baya ƙarya, baya cin amana. Da kansu suka sa masa al'aminu, ba wani ne matsa bakinsa ba. Da kansu sun san baya ƙarya, baya cin amana, wanda kuma baya ƙarya kuma a ce yau yi wa Allah ƙarya. Wannan shine abin da Hiraqal ya faɗa wa Abu Sufyan lokacin da yake tambaya sa game da al'amarin manzon Allah. Ina san mun kawo kissan nan ba ɗaya ba biyu ba. Da cikin tambayoyin da yawa Abu Sufyan, Hiraqal, wannan shine sarkin da ya fi kowa ƙarfi a duniya a wannan lokaci. Yana kan addinin Kiristanci kuma yana sanar cewa lokacin annabin zamani ya yi. To dai an ce ga wani sai ce a'a, to sai ya tambaya. Ya yi tambaya Abu Sufyan daga ciki, yana yin ƙarya? Abu Sufyan ke cewa ba mu taɓa samun da ƙarya ba. Yana kaza. To bayan ya gama tambayoyin ga baki ɗaya, da ya zo ba shi amsa, ya ce na tambaye ka yana yin ƙarya, ka ce baya ƙarya. To ta ya wanda bai wa mutum ƙarya ba zai wa Allah ƙarya? Magana ta hankali kenan. Ta ya wanda bai wa mutane ƙarya kuma yi wa Allah ƙarya? Ya ce zai ba. Shi ne ƙarshe ke cewa wannan, yake cewa wannan duk abin da ta mai gaban ko sun fahimci cewa wannan annabin Allah ne. Abin da ba su kenan. To shi ne tambayar da Allah ke cewa am yaquluna, tambaya ce. Har suna cewa wai manzon Allah irinsa iftara ala Allah al-kadhiba, ya yi ƙirƙira ga Allah. To ai abin ba zai yi ba. Allah ce fa in yashi illahu yahtim ala qalbi. Ai da Allah ya ga dama sai ya rufe zuciyarka. Ma'ana a nan da a ce manzon Allah ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ga Allah kamar yadda suke riyawa, to da Allah ya rufe zuciyarsa ya mamanta komai, ya mace alƙur'ani. Ma'ana Allah ba zai bashi ba ya ƙirƙiro ƙarya kamar alƙur'ani ɗin nan da yawansa da ayoyinsa da surorinsa ɗin nan, a ce duk ƙirƙira ya yi kuma ya zo kuma bai manta shi ba, isa masa sun manta ba sa mantawa. Allah ce da a ce ba da gudana ba ne ba, da na rufe zuciyarsa gaba ki sai ya manta abin da ya faɗa. To amma rashin yin haka ya nuna kan cewa daga wajen Allah ya ba shi kirkira ba. Da shi kirkira ba. Wa yamhu Allahu al-batila. Kuma abu na biyu, abu na gaba, wa yamhu Allahu al-batila. Allah yana shafe ƙarya ga baki ɗayanta. Da a ce ƙarya ne, da Allah ya shafe shi, Allah ba zai bar shi ba. Amma ji irin taimakon da Allah ya dinga wa manzon Allah, sai da addinin sai karaɗe duniya ga baki ɗaya. Ba inda manzon Allah, ba mutane manzon Allah zai tinkara, ƙarshe sai ya zama shine shi yayi nasara. Wanda dama shine abin da shi ma ya raka tambayi Abu Sufyan, ya ce da shi yaya yaƙi yake tsakanin ku, in kuna yaƙi me yake faruwa? Yake cewa sijal, Wato sijal bainana, wata ran muna cin riba akan, muna da galaba a kansa, wata ran yana galaba akan mu. To da ya zo ba shi amsa, ya ce na tambaye ka maganar yaƙi tsakanin ka ce wata ran yana yin galaba, wata ran kuna galaba. Ya ce haka na suna annabawa take, haka annabawan Allah suka yi a tarihi, amma bari na gaya maka, ƙarshe shi ne galaba akan mu. Wannan shi ne ƙarshe. Hakan ta yi ko ba ta yi ba? Wa yamma Allahu al-batil. Da a ce ƙarya yake, da tana Allah ya shafe shi. Amma ga shekara wajen dubu nawa yanzu nan, shekara 1400 da wani abu, ai Alkur'ani ya karanta shi. Ga shi ma shi babu Alkur'ani muna karanta. Allah ka sanya cikin ahlul Alkur'ani, Allah ka sanya ma cikin ahlul Alkur'ani. Wa yamhu Allahu al-batil. Allah yana shafe ai ƙarya. Wa yuhiqqu. Yanzu ina Qur'anin Musailama? Ya shi dai shi ma masa ina wani ya haddace wata sura ta Musailama ba da ya haddace shi ne. Wa yamhu Allahu al-batil, kira an shafe babu. Wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi. Allah kuma yana tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da hujjojinsa. Gashi Allah ya tabbatar da Alqur'ani ayyan. Innahu alimun bi dhati sudur. Inna hakika Ubangiji masani ne da abin da yake cikin kiraza, ya san abin da yake cikin kirazan kowa. Saboda babu wani abu da yake buya gare shi. Idan mutum ma yana da kyakkyawan nufi, Allah ya sani. Mutum yana da mummunan nufi, Allah ya sani. Allah ka tsarki zuciyar mu. Huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi. Allah shine wanda yake karɓar tuba daga bayansa. Ma'ana ta baiwa ta Ubangiji da fadala ta Ubangiji da karamci na Ubangiji, yana karɓar tuba a wajen bayansa. Wannan baiwa ce. Da Allah ya ga dama, da ya halicce mu, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, sai ce daga cikin sharaɗi, in kai sako ba zan karɓi tubanka ba. Ta zo na kuma dokarsa ce, amma sai bai ce haka ba. Sai ce idan ka ɓata mu, ka nemi tubana, zan yafe maka. Wannan karamci ne Allah ya bayar. In ka saɓe ni, ka nemi tubana, zan karɓi tubanka. Magani Allah ke in ya ga dama. Khaliq, Khaliq kenan. Amma a cikin makhlukai akwai wanda in ka ɓata masa ka nemi tuba ko, wallahi wallahi ba zai haƙura ba. Ko ya ce ba komai, to da komai. Bai fa halice ka ba. To amma karamci na Ubangiji, ya kabala tawbata, yana karɓar tuba daga bayansa. Kuma bayan wannan karamci, wa ya'fu an sayyi'at, yana yin rangwame a bisa munana. Ka munana, ka yi abin da ba daidai ba, zunubi babba ko ƙarami, Allah sai ya afuwa. To Allah yana yin afuwa. Kuma wa ya'lamu ma taf'alun, kuma ya san abin da kuke aikatawa. In na sharri, na alheri ya sani, na sharri ya sani, ba wa bai sani ba. Da yake yin karɓar tuba kuma yake yin afuwa, ba wai a bai sani ba, ya sani. Wani ma da gangan zai yi, amma na ce Ubangiji na san mai da ba, Allah sai ya karɓa. Kuma daga cikin karamcinsa, wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat. Kuma Allah yana amsa wa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, yana amsa addu'o'insu, yana karɓar ayyukansu, yana karɓar ayyukansu. Kuma in ya karɓa, wa yaziduhum min fadli, kuma ya ƙara musu daga fadalarsa. To duk wannan abin da Allah yake yi, wannan garaɓasa ta Ubangiji, garaɓasa ce ga wanda yake ya nema, shine wanda ya imani da shi ya yi na ƙwarai. Amma wanda bai nema ba, to ya za a yi da shi? Wal kafiruna lahum azabun shadid. Amma kaga kafirai suna da azaba mai radadi. Jazariya ko?